Bayan iƙirarin Donald Trump na kai farmaki kan ababen more rayuwa a faɗin Iran, ya sa mutane suka dandazo kan matatar mai da kuma makamashi da kuma duk wani inda mutane suke mu'amala da shi na yau da gobe, suka yi dandazo cewa ba za a buƙatar hari a wannan guri saboda zai taɓa lafiyar mutane. Saboda hakan kuma laifin yaƙi ne a laifuka ta duniya, inda mutane suke ta cincirindo kai zaman dirshan a guraren. Duk inda Iran ɗin take da makamashi ko kuma wani abubuwan more rayuwa na jama'a, nan maza da mata suka bayyana. A nan kuma shi mai magana da yawun fadar Donald Trump ya ce Iran ce ta nemi, ta roƙi a tsagaita wuta, bayan kuma Iran ɗin ta ce a'a, ba ta yadda ba. Duk da haka ya jaddada cewa sun gama da sojojin saman Iran, sun gama da sojojin ƙasan Iran, sun gama da sojojin ruwan Iran. Duk ya ce sun gama da komai da komai. Amurka, Iran ba ta da sojan ruwa, ba ta da submarine, ba ta da duk wani abu na ƙarfi da yake a ruwa ko a sama. Ya ce duk sun gama da shi, da air defense system ɗinsu, da duk wani abu na soji da suke da shi takama da shi, Iran ba ta da shi a cewarsa. Inda wannan tsagwaron ƙarya ne a cewar wannan babban jami'in na waje, ministan harkokin wajen Iran kenan, ya jaddada cewa wannan zancen ƙarya ne. Iran ba ta nemi a tsagaita wuta ba, ba ta nemi a sasanta ba a cewarsa. Inda ya ƙara da cewa Iran ma ba ta buƙatar a tsagaita wuta saboda ta tanadi irin wannan, ta yi masa tanadi matuƙa saboda irin wannan ranar, saboda ta san cewa akwai hakan na iya faruwa. Yasa ta ce ba ta neman a tsagaita wuta, ballantana kuma a ce za a yi dakatar da ma yaƙin gabaki ɗaya. Ita Iran ɗin ta ƙara da cewa su duk abin da za a ce a tsagaita wuta ba sa ciki, amma idan sun nema, ita Amurkan ta nema ta ce to za su shiga saboda ita ta nema, amma su ba za su fara ba. Ganin cewa su suna ganin an lalata mata komai da komai, ba sama, ba ƙasa, ba komai da komai, amma kuma jirgin su, ya ce jiragen Amurka guda biyu ko uku da aka kaɗo a rana ɗaya, ya ce wannan ya ishe su aya ta inda za su tabbatar da cewa Iran tana nan da ƙarfinta, ba ta yi gaza ba. Inda hakan kuma yake nuna cewa ba wani jirgin Amurka da ya isa ya ratsa ta sararin samaniyarsu ba tare da kaɗo shi ba. Saboda haka duk wani abu na crime ne su suke yi na takalar faɗa na a ƙasar ta Iran, inda suke haran mutane daban-daban da kuma kayan more rayuwa. Ya ce wannan laifukan yaƙi ne a cewarsa shi ministan harkokin wajen na Iran, wato Araghchi. Ya jaddada wa Pakistan cewa dole ne a cimma matsaya akan matsayarta da sharaɗanta da take buƙata Amurka ta yadda. Dole ne kuma ta yadda. Idan ba ta yadda ba, babu yadda za a iya tsagaita wuta a ce ana kashe mata wasu dakaru a Gabas ta Tsakiya, musamman Hezbollah a Lebanon da kuma Houthis a Yemen da sauran abunan ɗin. Sai ce dole ne a tsagaita wannan. Baya ga haka, Hormuz za ta kasance a buɗe, amma kuma an tsagaita ne na sati 2. Saboda haka ya ce babu wani ƙarfi da Iran ta rasa a halin yanzu face mutuwar babban jigonsu, wato Ali Khamenei. Wannan shine ya ce ya firgita Iraniyawa ya kuma sa tausayi da jimami a faɗin idon duniya ma gabaki ɗaya, ba ma Iran kaɗai ba. Ya ƙara nuna wa cewa lalle Iran tana nan daram inda take, saboda mutum ɗaya ko mutum biyu da ake kashewa, ya ce ba shi ba ne lagonsu. Suna nan suna kan bakansu na yaƙi ba dare ba rana. Sai saboda haka duk a shirye suke. Baya ga haka, shi shugaban na Trump yana jin wannan maganganu cewa lalle ga sharaɗansu, ga ƙa'idojinsu, ga abin da suke so, nan take ya karɓa ba tare da wani tattaunawa ba. Wannan ya nuna masa cewa lalle Iran tana da ƙarfi, ƙarfi fiye da yadda take tunani. Saboda shekara 40 baya ya taɓa furta wata kalamai a kan Iran ɗin cewa lalle zai ƙwace mai da wasu abubuwa na nukiliyan Iran da ma uranium ɗin gabaki ɗaya, ya ce zai ƙwace, amma kuma hakan bai samu ba sakamakon Ya ji ya gani da idanunsa a halin yanzu, ya tabbatar da cewa Iran ɗin yanzu ba irin Iran ɗin da ba ce ba. Ya kuma nuna ta da yatsa ne a wancan lokacin cewa lalle za su gane kuskurensu idan ya hau shugaban ƙasa. Saboda haka Iran ta ci yaki.